Assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu kallon mu, barkamu da yau. Yau kuma za mu kawo muku tafsirin Alƙur'ani mai girma daga nan masallacin Wala, birnin Kebbi. Tafsirin da Sheikh Umar Ika, sarkin malaman Gwandu, ya gabatar suwa lokacin rayuwar shi, wanda Malam Abubakar Zaki ya ja baki. Akaramakallah, bismillah.
Ya jama'atul musulmi, gashi Allah ya sake maishe mu a cikin tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muke ɗauko muku daga masallacin Juma'a da ke nan Wala, wanda kuma sarkin malaman Gwandu Malam Umar Ika ke gabatarwa. Amma yau saboda wasu dalilai, a Malam Abubakar shine zai gabatar da tafsiri na yau. Wato muna 18 ga watan Ramadan 1432, wanda ya daidai 18 ga watan 8 2011. Idan ana biye da mu a cikin wannan tafsiri, a jiya an aje ne a aya ta 56 a cikin Suratul Maryam. Za a tashi daga aya ta 57 a cikin wannan sura. Allah gafarta malam, bismillah.
Akwai sujada.
Akwai sujada ya Allah.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولئك الذين أنعم الله عليهم من النبيين من ذرية آدم وممن حملنا مع نوح ومن ذرية إبراهيم وإسرائيل وممن هدينا واجتبينا. إذا تتلى عليهم آيات الرحمن خروا سجدا وبكيا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. A cikin wannan sura, Suratu Maryam, Allah ya ambaci annabawa, ya ambaci Annabi Zakariya da Annabi Yahaya da Annabi Ibrahim da Annabi Idris. Allah ya ce ulaika, waɗannan, ala mazkura, abin ambata, min Zakariya, tun daga Zakariya, ila Idris, har daga Idrisu mutalana to laƙanin alladhina an'ama Allahu alaihim, waɗannan da Allah ya wa ni'ima, bi anwa'il ni'ami, da nau'in ni'imomi, addini ya ce da nauyati, ni'ima ta addini, ta duniya. Shi an'ama Allahu alaihim sifatul mubtada, sifa na ga mubtada, akhbarul lahu, to ko shi Allah labari ga mubtada. Wato an ce labari na ya an ce ulaika, waɗannan, allazina an'ama Allahu alaihim, suna Allah ya ba ni'ima. Ko ulaika mubtada na wannan sifa ta min annabiyina, shine annabawa. Shi ko bayanu lil mawsuli, shi a bayani ga mawsuli wa talibin da kenan. Wa huwa shi wannan min annabiyina wa ma ba'da da ban da abaya ne ila jumlar sharadi, daga jumlar sharadi, sifatin lin nabiyina, sifa na ga nabiyina. Wa qawluhu, zance ne, min zuriyati Adama, daga zuriyar Adamu, shi ko badalun, badalina wata ga nabiyina, bi adatil jari, da mai da mai jara. Wa huwa shine Idris, Idrisu shi aka nuhi da zuriya Adamu, dan jika Annabi Adamu na. Wasu sun ce tsakanin da Adamu ko mutum biyu, ko da shi akwai saɓani ga wannan tarihi. Wa mai mana hamalla, da wa'anda mun ka ɗauko, Manu tare da Nuhu, ai wa min zurriyyati man hamalna, da kuma cikin da zuriyar waɗanda mun ka ɗauko tare da Nuhu a cikin jirganya. Yani shi na nufi Ibrahima ibna ibnihi Sami, dan ɗa ne Samu, dan Ibrahimu jikan Samu na ɗan annabi Nuhu, amma da wasu ɗoɗi don tsakanin annabi Ibrahimu da annabi Nuhu akwai mutum bakwai. Shi ko Samu da annabi Nuhu na, wato kenan shi na jika ne na shidda. Wa min zuriyat Ibrahima, da kuma zuriyar Ibrahimu, ai alwaqu da saura, Isma'ila, Isma'ilu, wa Ishaqa da Ishaqu, Yaquba da Yaqubu. Wa min zuriyat Isra'ila, da kuma zuriyar Isra'ilu, wa huwa shi da Yaqubu, Yaqubu sha Isra'ilu, Yaqubu sha suna ne, Isra'il sha lakabi ne. Ay Musa, Musa, wa Harun da Haruna, wa Zakariya da Zakariya, wa Yahaya da Yahaya, Isa da Isa. Su aka nuhi da zuriyar Isra'ila. Wa mai mana hadaina, da wanda muka shirya suwa, wai ta baina mun ka zaɓe su, ay min jumlatihim, daga jumlar su. Wa khabar ulaika, labarin ulaika na farko, Allah awali ga tawilin farko, don an ce ulaika mutadana alladhina an'ama Allahu alaihim, sifa na ga mutada min annabiyina, shi a bayani ga mausuli ne alladhina. Ya ne wannan ihtimali abin da Allah bari mutada ulaika idza tutla alaihim ayatul Rahman, in an karanta musu ayoyin Allah ar-Rahmanu, su waɗanda aka ambata, har sujadan wa bukiya, su faɗi suna sujada suna kuka. Shi bukiyan nan da sujadan jam'u sajidin wa bakin, jam'in mai sujada da mai kuka, sujadan jam'in sajidin nan, bukiyan jam'in bakin nan. To kun ji labarin annabawa wanda Allah wa ni'ima, fa kunu mislahu, ku zamo tamkarsu. Kuma an kasa Qur'ani ku faɗi kuna sajada kuna kuka irin annabawan Allah ya ambata.
فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا.
Allah ta'ala ya ce fa khalafa min ba'dihim khalfun, khalfun miyagun mamaya, akai su'in miyagun mamaya, fa khalafa sun kamar min ba'dihim bayan su, wato bani Isra'ila ɗayan manyan mutane na jikoki annabi Ibrahim, sai sun kamar ma waɗanda na farko sun ka zama miyagun mamaya. Gado ana cewa khalafu sidiqin, mamayan gaskiya da wata hallami. Ana cewa wa khalafu su'in, miyagun mamaya da sukunin lami. Khalafu mugun halifa, ya mai mana kirki amma lalace. Shi ko khalafu halifan ƙwarai, ya ga da abin ƙwarai, ya abin ƙwarai. Shi na ya ce wa khalafu su'in bi sukuni, wato khalafu su'in shi wannan. Fa khalafa min ba'di khalafun an ka dami lami. Al-murad abin nufi banu Isra'ila da mushrikan Larabawa. Su banu Isra'ila sun maye waɗannan mutane na Ibrahim da ɗaya da jikoki ne, suka mushrikai sun maye ma annabi Isma'ila kaka wanda shi shine kaka ga su Larabawa. Waɗancan annabi Ishaqa da annabi Yaqubu gehe sun an samu annabawa da yawa, su aka samu da Isra'ila. To su sun kamar yamma na farkon nan suka lalace. Su ko na Makka, Larabawa na Makka, suka sun maye annabi Isma'ila jika annabi Ibrahim, suka sun lalace. Shina ya ce min bani Isma'ila wa gairihi, da ɗayan Isma'il da wani ne, ada'u salata, sun toga ta sallah. Kaji mun aikin sa guda. Wannan sun na farko In an karanta musu aya Allah sai su jira suna kuka, su ko dan gama ya miyagu sun ta sallah. Ni sun kai bi tarki hada barin ta gaba ɗaya, ba su sallah. Aw bi tahiriha an waqtiha, ko da jinkirta sallah ga lokacinta. Lokacin sallah shi a yi ta aiki ko a zaman banza ba a yi, sai lokaci ya wuce sannan a yi sallah. Ko ga ta sallah na ana zanne ana kallon kasusuwa, ko ana karta, ko ana yado, ko ana ƙwallo, har lokaci shi wuce ba sallah ba, ya zan tozartawan sallah. Aw bin naqasa shay'in minha, ko da rage wani abu daga cikin sallah, kal khushu'i khushu'i. Am ai sallah da kyau da zahiri, ruku'i mai kyau, sajala mai kyau, amma babu khushu'i, shi ma ya zana ƙasa ga sallah, ya zarto da tawan sallah. Mun da aka ba labari fa, kada mu mance, kada mu zan irin su kenan su hal khushu'in ɗin nan. Tozartawan sallah, jinkirinta tozartawan tana, barinta tozartawa na, rage wani abu cikin da irin khushu'i tozartawa na. Wata ba wasu hawati, sun bi shawance shawance min al ma'asi wa ghairiha, na sabon Allah da waninta. Wa an aliyin, an karɓa ga Aliyu, Sayyidina Ali ya ce banawul mashida, sun gina dogayen ginoni, wa rakibul manzura, sun hau abin kallo, dabba mai kyau, wa labisul mashura, sun tuha tuha bayyananne, sun yi dogayen ginoni, sun hau dabbobi masu kyawu da duwahi masu kyau, da sun bar hanyar magabatansu, sun kama shawa kawai. Allah ya ce wa sawfa yalqawna gayya, da sannu suna gamuwa da sakamakon sharri, a sharran sharri ya gayyu. A waje za a gayyu, ko suna gamuwa da sakamakon gayyu, wato shine sharri, mana guda kenan. Wakila an ce shi gayyu wadin shi jahannama, wani rahi na cikin jahannama, ya ka'una fihi, suna afkuwa ciki nai. Tasta'izu minhu awdiyatuha, rahunan jahannama tana neman tsari ga Allah min gare shi. Wani mugun rahi a cikin jahannama ana ce mai gayyu, ko rahunan jahannama suna neman tsari gare shi. Allah ɗaliban da wannan. To nan na za a jefa su waɗannan mutane masu ɓata sallah. Illa man taba.
إلا من تاب وآمن وعمل صالحا فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون شيئا.
Allah ta'ala ya ce illa man taba, sai wanda ya tuba. Ka ji tuba da abu mai girma. Wa amana, ya ba da gaskiya, wa amila salihan, ya aiki nagari. Saboda waɗannan kan masu tuba ya dakhuluna jannata, suna shiga aljanna. Wala yuzlamuna shay'a, ba a naƙasa musu komi. La yaqtuna shay'an, ba a naƙasa musu wani abu, ai adana shay'in, ba ƙasa abu ko ɗan kaɗan min sabin ladarsu. Komai sun ka yi za su sakamako na cikakke, ba rage komi. Jannati adni.
جنات عدن التي وعد الرحمن عباده بالغيب إنه كان وعده ماتيا.
Jannati adni, aljanna zama, iqamatin zama, badal min aljannati, badal ga jannatu allati aljanna nan da wa'ada Rahman, Allah arrahmanu ya alƙawali gaba da bayi ne, ai wa'ada ha iyyakum, ya kaulanta gare su, bil ghaibi, alhalin fake shi gaibi, bil ghaibi halin halina, ai gaibin suna fake an gare ta, ba su ga aljanna ba, ai masa alƙawari sun yadda sun kama sallah da sauran ibadodi. A ga batan anhum, ko suna hake gare su, ba su gane ta ba, tana hake gare su ko suna hake gare ta. Innahu da sha'ani da shike, innahu haqiqa sha'ani kana wa'du, alƙawalin Allah ya zamo matiyan mai zakuwa, wanda guda kenan. Ko kana wa'aduhu, abin alƙawalin Allah ya zama matiyan wanda aka zuwa ma, ai allazi huwa al-jannatu aljanna, bi ma'ana ma'udi, ma'anar ma'udi, wato wa'aduhu ma'anar ma'udi gare shi ga fasala ga tawilin na biyu.
Abin alƙawalin Allah aljanna mati abin zakuwa na ya ti ya ahluha ma abuta na zuwa gare ta. Asma'una fiha lagaw.
لا يسمعون فيها لغوا إلا سلاما ولهم رزقهم فيها بكرة وعشيا.
La yasma'una fiha lagawan, ba su jin magana banza cikin aljanna. Hudul al-kalami, hulul na magana, hululu abin da ba shi da fa'ida a cikin hululu. Ba su jin hululu cikin aljanna wal batil da banna kan lamil kadhibati arzu ƙarya, ba su jin rantsuwar ƙarya cikin aljanna, ba su jin ƙarya ta kuma. Gashi ana shan giya, amma giya ba ta da maye, ba mugunyan magana balle a jita. Illa salama, sai dai suna jin sallama kan, lakin sai dai ya sama'una salaman, suna jin sallama min al mala'ikati ga mala'iku alaihim gare su, aw min ba'alihin ala ba'alin, ko sashi su ga sashi su aljanna gaisuwa su sallama tsakanin su su wa junansu ko mala'iku. Ana cewa wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli bab salamu alaikum. Su tsakanin su haka suka sallama su ga junansu, ana cewa gaisuwa su cikin aljanna sallama. Walahum rizquhum, arzikin su, walahum ya tabbata gare su ya cikin aljanna bukuratan wa ashiya, sahiya da maraice, ayata ma har abada, ko yau shiga abin shi nan arziki. To an ce sahiya da maraice kuma ana nufin har abada. Kawai ka sai shi na azancenka, ana inda fulanin sabahan wa masa'an, ina wurin wane sahiya da maraice. Ayatul kana nufin ita sala sifati sado abutaka lalle jannatu.
تلك الجنة التي نورث من عبادنا من كان تقيا.
Allah ya ce tilka waccan ajannatu ita ce aljanna allati wannan nurisu da muka gadarsuwa ga man kana taqiyan, wanda ya zama mai tsoron Allah, mai kiyaye shirka da sabo. Ma'anar nurisu nodi muka basuwa, wannan yanzu muka saukarsuwa min ibada daga cikin bayinmu, man kana wanda ya zama taƙi mai tsoron Allah, ayan mutaqiyan ana shirki, bai tsarewa ga shirka. Wato aljannan nan ita ta Allah ka ba masu tsoron Allah ita. An fassara da cewa nurisu wurin nudi, don gado shi ya mafi ƙarfin samun abu, ya yi kyauta ya yi saye. Wala mata halal wahayi, lokacin da wahayi ya yi jinkiri a yaban kwanuka, wa qala annabi, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da Jibril, daga Jibril alaihi salam, aminci Allah tabbata mai, ma yamna uka an tazurana, mi hana ka ziyarce mu a ƙasar min ma tazurana, fiye da ka ziyara mu. Bala ya ce inni mashukun ilaika, ni ina bege zuwa gare ka, lakini sai dai ni abdun mamurun, bawa nake abin horo, la anzul ba ni sabkowa illa bi amsal horo. Wato wani lokaci wahayi ya jinkiri, sai ga Jibril ya tafi ga annabi ya ce min har ka ziyarce mu fiye da yadda ka saba yi. Ya ce ai ina bege zuwa gare ka, sai ni bawa nake, sai an hore ni. Nazala undula sai an nazala ko sai an saka da wannan aya tasdiqan lahu, don gaskanta ga shi malaka Jibril. Qul ma tanazzalu.
وما تنزل إلا بأمر ربك، له ما بين أيدينا وما خلفنا وما بين ذلك وما كان ربك نسيا.
Wa ma natanazzalu, ba mu sabka waqatan ba da waqatan, lokaci bayan lokaci, ba mu sabka illa bi amri rabbik, sai da horon Ubangijinka, alama ya katali hikimatu, ga abin da hikima ta hukunta shi. Lahu ma baina aydina wa ma khalfana, ma baina aydina abin da aka bagare mu, min al-azman lokuta zamunna, wal hakan da bagirai, lahu na Allah na, wa ma khalfana da abin da bayan mu, abin da aka bayanin mu na Allah na, abin da bayan mu na Allah na, wa ma baina zalika Kan abin shan dun Allah na. Da la na taqil ba mu shirata ila makanin zuwa ga wani wuri, wala nuzul ba mu sabka fi zamanin cikin wani zamani, cikin wani lokaci, dun ahalaka ba wani zamani, illa bi amri sai da horon Allah. Wa ma kana rabbuka nasiya, Ubangijinka bai zama barin ka ba, nasiyan mai bari laka gare ka ba, Ubangijinka bai barin kana ba, ai tarikan laka bayan bari gare ka na ba, bi tahili da wahayi da jikirin wahayi an gare ka, ai jikirin wahayi amma Ubangijinka bai barka ba, ana kawo wa kenan. Wakila an ce wannan aya qawlu ma tazallu illa bi amri rabbika hikayatu hikaya qawli mutaqina, zancen tsoron Allah na hina lokacin da ya da kullun aljannata su shiga aljanna. Wasu sun ce kuma wannan magana ta bayan Allah ta masu tsoron Allah lokacin da su shiga aljanna suna cewa kenan wa ma na talazzalu bi amri rabbika, an qawli bi kenan. Rabbus samawati.
رب السماوات والأرض وما بينهما فاعبده واصطبر لعبادته هل تعلم له سميا.
Rabbu samawati wal ardi, ubangijin sammai da ƙasai, wa ma bainahuma da abin da tsakanin sammai da ƙasai, sun sha ubangijin su. Bayanun bayani na limtina na siyani ga hana mantuwa, wato wannan magana bayani ta ga hana Allah ba mai mancewa na ba, ba barin kana ba. Wa sharatu kuma ishara na ila zuwa ga anna zalika cewa wannan tarbiyatu lin nabi, tarbiya na ga annabi sallallahu alaihi wasallam da an kashe rabbu wa ta hada wa ido akwai hada ciki ne ba budu ka bauta mai tun da shi Ubangiji sun da kasai ka bauta mai shi kadai, wastabir li ibadatihi ka hankure ga bauta mishi alaiha kan bauta, wa ala azan tasma'u kuma ka hankure ga cutawa daga ji ne don su kayarai suna cutar ma annabi ƙwarai ala ta shi haƙuri in tasma'u min al-kufari ka hankure ga cutawa daga ji ga kayarai tasalatul lahu faɗin haka lalla shi na ga annabi sallallahu alaihi wa sallama. Hal ta'lamu lahu samiyya, ka san takwara lahu ga Allah? Babu wala guda kenan. Ko ka san mai kama da Allah? Babu mai kama da Allah. Samiyya nan shabiha mai kama yastahiqu ibadata daga cutan bautawa. Ka san wani mai kama wanda ya cancanta a bauta mai ga Allah? Babu shi. A musamman mizalika ko ka san wanda aka mata da wannan sunan Allah? Babu shi. Ba wanda aka mata da sunan Allah. La, babu wannan, babu wannan. Wato su mushrikai suna sa ma gumaka suna iri-iri, amma da dai ba a sa ma wani gunki Allah ba, ba a sama. Kuma aka sama Allah bai rayuwa, tana mutuwa. Zamanin jahiliya wata mace ta kama ɗanta suna Allahu sai ya mutu nan da nan. Shi ma wani sarki a mai girman kai an haya mai ɗa ya yi ya sa ɗanin Allahu, shi ma sai ya mutu nan da nan. Aka ta kame shi da shi ɗan nasa ba su ka mutu. Ba mai suna Allah. Wannan suna na Allahu shina da hasiyoyi daban-daban. Cikin sunayen Allah kowane suna in za a kira ba a samai al lilalabi, sai ka ce ya rahamanu, ya rahimu, ya maliku. Baka cewa ya arrahmanu ko ya arrahim, sa ɗaya bai al, amma na cewa ya Allahu a sa al. Kuma wannan suna na Allahu in ka ɗaya bai alif sai ka zan lillahi, lillahi ma hismatu ma fil ardi. In ka ɗebe lam na farko ka bar alif lam haƙuri sai zan ilahu, wa ilahu kuma ilahun wahidun kenan, ilahu Ubangiji. In ka ɗebe alif da lam duka biyu, lam da farko sai zan lahu, lahu mulku samawati wal ardi. In ka ɗebe kowane da alif da lallan amar haƙuri sai zan huwa, huwa al-awwal wal akhir. Wannan sunan Allah dai shina da keɓanta ta daban, Babu mai suna Allah. An samu wani mutum suna Rahamanu, wanda shi shine Musailamatul Kazzabi, amma ko shi ba da al ba. Ko an samu suna Rahman da al, shi ma zai halaka. Amma sunan Allahu shi babu mutum guda wanda aka samu sunan Allahu. Shin Allah ya ce hal ta'lamu lahu samiyya, ka san wanda aka ce ma Allahu? Babu shi. Samiyan takwara ko kuwa samiyan mai kama, Allah bai da kama. Ba za sa in ya inginta Allah ahada mislahu, babu ɗaya tamka Allah, yastahiqu ibadata, wanda suke ya cincinci bautawa, wajaba taslimu li amrihi, jayuwa ya wajaba ga horon Allah, wal ishtighali bi ibadatihi, da shagaltuwa da bauta mai, wal istibari ala mashaqiha, da hankuri ga walace walace ibada. Kana cikin kwana ta as-salatu ga zabura ga sallah, sai hankuri, tunda ka san Allah bai da kama, ashe kenan ya wajaba ka jayi ga horo ne, ko mun ya hora ka aikata, ka yi da baka sha koyi ba kana azumi, ya cincinta a mai wannan nan bai da kama ba kullun sa.
ويقول الإنسان أئذا ما مت لسوف أخرج حيا.
Wa yaqulu al-insanu, mutum na cewa ainihin kafiri, alam munkir ba'asi, mai masan tashin alkiyama, ai za ma mutu, shi in ne mutu, in ji kafiri, la sahu raju hayya, sannan za a hisa ina mai rai da kabri, shina ne wa in ya mutu cikin ba ta sai. Kama ya kulu Muhammadun, kamar da Muhammadu ka cewa, wal istifham tambaya nan bai ma'anar nafi, tana ma'ana korewa, wa sha nufin wai ba ta shi. Wa ma za'idatun, ma za'idata, ai za ma mitu, ma din za'idata, amma littaki don ƙarfafa ga korewa. Ko kaza haka Allah lami shine la saufa, da lamin la saufa da ma ɗin nan da za a daina. Allah ta'ala zukurul insan.
أولا يذكر الإنسان أنا خلقنا من قبل ولم يك شيئا.
Allah ya ce awala kullu insanu, shin mutum mai cewa ba ta sai in ya mutu, shin bai tuna ne anna hada halmu inji Allah khalaqnahu, mun talice shi min gabanin haka, ai an talice tun gabanin haka, walam yakun shay'an, bai zan komi ba, tun babu shi tsintsa ne Allah ya yi shi. To me sai ka da wuya wai na gani a waƙa shi ya rugurguje, waya mai sai wai abu na a kurarre ta can da babu kashin gaba ɗaya an ka yi shi. Bal kana adaman mahadan, ya gana shi tsintsa ne babu shi, Allah ta nace shi da ruwa, to balai an yi shi ba sai ka da waya wa rabbika la shulanna.
وربك لنحشرنهم والشياطين ثم لنحضرنهم حول جهنم جثيا.
Allah ta'ala ya rantsuwa wa rabbika, na rantsa da Ubangijinka, la shurannahum, wallahi muna tashi su gaba ɗaya, alamun kirin da ba'asi, masu musun tashin alkiyama, Allah ya rantse da tashe su gaba ɗayansu. Washe yaɗin da shaidannai adafin adafa na aw maf'ul ma'ahu, kuma maf'ulun ma'ahu na wa huwa shi cewa maf'ul ma'ahu na ablagu ya isa matuƙa. Li hadisi da hadisin da ya ce yusharuna, ana tashe su, muqarranina fil asfadi, suna abin dagulawa a cikin maruruwa su kafirai tare shaidanin su. Awa da aka ɗaya mutum da mutum zuwa wani gudun yari hannu da hannu a rame su, su ma kan aka yi ran kiyama na shaidanin mutum da shi mutumin. Kowane mutum in an haife shi, shaidan na zakuwa shi ɓangare shi, shi kawo ɗanin shi aka tare da shi mutumin. To in ya bi shaidan ɗin nan ran kiyama su masa suna tare, rai mai suri guda zuwa wuta. Shina ya ce zama ne ma'ulun ma'ahu ya zama ablagu don wannan hadisi. Mushatan ala wujuhihim, suna tafiya ƙasa akan fuskokinsu. Can karatun baya an karanta cewa su 'yan aljanna suna tashi zuwa aljanna suna haye, suna mahaya bisa dabbobi.
Su ko yan wuta suna ƙasa, shi nan ya kawo shi kuma ƙasa ɗin akan fuska, ƙafafu sama suka ƙasa. Wani ya tafi Annabi sallallahu alaihi wasallama, ana tafiya da fuska. Annabi ya ce wannan da ya ba ƙafa dama tafiya duniya, shi ba sai ba suka tafiya ƙasa, tafiya ga lahira. Lahira ɗin wasu bisa dabbobi, wasu ƙasa ƙasa kuma suna tafiya bisa ga ita ta. Allah tsare mu. Da Annabi ya ce mushatan suna tahiya ƙasa ala wujuhihim, akan fuskokinsu, yuqalanu kullum ma shaydani, ana ɗaga kowane mutum tare shaydani ne wuri guda a cikin sarƙa, ba ko yan gwai ba ko yan kwa, sarƙa suna haɗe sai da wuta. Allah tsare mu da wannan. Summa kuma allullan lahum, Allah ta wallahi muna halarta shi su hawla jahannama, gehen jahannama, min kharajar wajenta yusu ya suna gurfane, sai kawo yan wuta gehen wuta aje, suna gurfane suna kallo, sun tabbata cikin da sun kai gaban tsoro ga tashin hankali. Yusiyan suna gurfane Allah da bakan guwayi li hawali matsala don tsoro a bikin kaya. Sun malan zai ana.
ثم لننزعن من كل شيعة أيهم أشد على الرحمن عتيا.
Allah ya ce summa kuma lanzi anna, wallahi muna kamowa, lana kudanna, muna kamo ayyuhum, wannan nasu, wannan da shike ashadu ar-rahman utiyan, shi an mahi tsananin girman kai ga Allah ar-rahmanu, muna kamo shi min kulli shi'atin, ko ce jama'a. Ga sun aje su, an aje su daban-daban, ko da jama'a nasu ƙungiya daban-daban. Lokacin kowace jama'a mutafiqatin Allah mazhabi minhu, wanda ta taru ga makamata ta guda. Wato an ce ba ce ayyuhum ba, an ce ayyuhum. Allah ya ce muna kamo duk wanda ya fi tsananin girman ka da yaji ga Allah ko ce jama'a, jur'atan yaji ko hujjar da kalmanci, fa na ɗarahun mu jefa su biya cikin wuta ala tartibi akan jerantawa, a atahum fa atahum, mafi girman kai suna mafi girman kai kar isi a shugaban a kawo shugaba a jefa, a kawo mai a jefa har su kare gaba ɗaya, illa an yi haɗa bihin haka duka a gefe su gaba ɗaya, dan babu saura, kowa na cikin wuta. Allah tsare mu. Thumma lahanu.
ثم لنحن أعلم بالذين هم أولى بها صليا.
Allah ta'ala ce sama kuma lahanu mu alamu mu an masana bil ladina waɗannan hum su aula su sun kahi su liyan kuna biha cikin wuta. An jefa kowa, Allah shi san wanda ya kuna cikin wutar, a haƙu bil jahannama, wanda ya cancanta da jahannama, al ashaddu wa ghairihi, mafi tsananin girman kai da wani nai mafi cikin kafirai. Suliyan nan duhulan wa taraqan, shiga da kuna. Allah ya ce mu mun kasan duk wanda ya konuwa cikin su. An jefa kowa kan, amma Allah shi sama da ya kuna. Fa ba da bihi muhara da shi, sai a fara kama wanda kowa ne shiga da kuna a jiha cikin wuta. Dan ita wuta tana akasin aljanna. Aljanna darajatu na hawa hawa, wanda ya yi imani da aikin ƙwarai ya sama, ya ta sama ƙwarai. Ita ko wuta daraka tuna, wanda shi ta harsi shi ta kasa gaba ɗaya, shi ta kasa gaba ɗaya. Shi na fara kamo wanda ya girma kai shi na kasa, sai kuma a kamo mai a jiha ciki, a jiha ta gare shi. Ya minkum illa warid.
وإن منكم إلا واردها كان على ربك حتما مقضيا.
Allah ta'ala ya ce in minkum, babu ɗaya cikin ku, ma minkum ahadun, ba mutum guda cikin ku ƴan adam, illa wariduha, face mai shiga wutan nan. Kowa sai ya shiga wuta, kowa. Ai dahilu jahannama, babu ɗaya cikin ku face mai shiga cikin jahannama na. Amma ka ji tsoro bi mururihi ala siradi, da biyawa ne akan siradi. Siradi shi a'awa gada ga jahannama. In ka bisa gada ya ka bi cikin gulbi, Misali kenan, kowa sai ya shiga wuta, don ba a shiga aljanna sai an bi ta wuta, amma akan gada, bisa gada. Kana ala rabbika hataman maqdiya, kana ma zikira, abin nan da an kamata ya zama hataman wajibi makaliyan abin hukuntawa ga Ubangijinka, ala rabbika Ubangijinka, haka Allah hukunta. A wajaba ala nafsihi, ya wajabta ma kai ne wannan aiki na shiga cikin wuta, kowa sai ya shiga. To kai mai azali an hukunta wannan tun azal, haka Allah hukunta. La yumkinu tabdiluhu, tabdilu canza wannan bai samuwa, lakin bai samuwa, haka za a yi. Ma'ana guda kenan, ko shiga dai kowa sai ya shiga ya gani. Wasahihu, zance ingantacce, anna haqiqa jami'an nas yadkhuluna an-nara, duk mutane suna shiga cikin wuta ba bisa gada ba, kowa sai ya zo ya gano. Sama lokacin nan ba ta da zafi, babu azaba, kowa shiga kawalin Allah gaskiya na, ga wuta ga azaba iri-iri. Summa ya haruju lahu minha almu'minina, sanan Allah shidda mu'minan cikin ta, dan kowa ya gani sai a wuce aljanna, su mu'minai a roƙa da nan cikin ta min gayar lararin, amma babu cuta, babu zafi ko kaɗan, kamar war wuta ta zamo bardan wa salaman ga Nabi Ibrahimu, su ma lokacin haka nan suke ga cikin wuta ana yawo ana kallo, amma babu azaba ciki ko kaɗan. Awa an gina gidan yari na sarki ya zo ya gano abin an kai tanada, kaga babu azaba ciki ne. Mal ba haka ba, takunu alaihim bardan wa salaman, tana zamowa gare su mu'minai sanyi da abinci, kama qala ta'ala, kamar Allah ta'ala ya ce, thumma najil
ثم ننجي الذين اتقوا ونذر الظالمين فيها جثيا.
Thumma kuma yaji Allah nunna ji mu tsar da Allah waɗannan ittaqau da sun kiyaye shirka da kafirci, a shirka wal kufra, shirka da kafirci, min halaka wuta, fa yasaquna ila jahannama, sai a kora su zuwa la jannati ko zuwa aljanna. Sannan su ƴan mu'minai a yadda su cikin wuta, a kora su la hankali har zuwa aljanna. Wa nazaru zalimin fiha jisiya, mu bar azzalumai cikin wuta, azzalumai bil kulli kafirci, fiha a cikin jahannama din, yusiyan suna gurfane akan guwayi, wato suna gurfane su kafirai cikin wuta, sai Allah shi da mu'minai zuwa aljanna. Ya tafi alaihi.
وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قال الذين كفروا للذين آمنوا أي الفريقين خير مقاما وأحسن نديا.
Allah ya kawo irin ɗabi'o'in kafirai, wanda tutla alaihim ayatuna, Allah ya ce eh an karanta ayoyin mu gare su, al-mu'minina wal kafirina, mu'minai da kafirai suna haɗe, an karanta Qur'ani ayoyin mu bayyanatin bayanani, wadihatin bayanani. Qala allazina kafaru, sai wanda sun kaji sun ce buƙatar jamalu sun yi kawa lokacin nan, buƙatar jamalu sun yi kawa, wala bisu afala siyabihin, sun ɗaran mahi kyawun tufafin su na alfahari, su ce lillazina amanu, saboda waɗanda sun ka ba da gaskiya, ai li ajalin, saboda su, wa qad kanat fihi qashawatu, qashawatu kaushin jiki, jiki ya kaushi saboda wahala aiki. Wa hi siyabin akwai duddugewa ga tufafin su, tufa ya su an dashi iri wuri wuri wuri. Sai su ce mu'minai masu talakawa na irin su Suhaibu su Bilal, ayyu fariqaini khairun maqaman, wanda ya ɗayan jama'a biyu an mahihici maqaman ga daraja, manzil na maskana, na hannu am aw antum, mu ko ku. An ga Qur'ani, Qur'ani ya bayanin mai imani da aka ƙwarai aljanna, mushrikai kafirai wuta. Sai su dibo mu'minai su wadanga masu kuɗi, su ce ma talaka mu'minai, Ayyul fariqaini khairun maqaman, suna nufin wai wane ɗayan jama'a biyu mu suka haɗe ko ku an mahihici ga muqami manzilan maskana daraja da wurin zama. Wasan nadiyan wa mahi kyawun majalisa bi ma'anar nadi, shi nadiyan na ma'anar nadi gare shi, wa huwa shine mujtama'ul qawmi, wani taron mutane shi aka ce manadi, inda aka zama ana hira, ana hira, ana jin daɗi, ya tahaddasu na fihi, suna labari ciki ne, shi aka ce manadi, shi aka ce manadi, nadiyan nan ma'ana nadi gare shi. Ya nuna suna nuhi lahadu wai su an mahihita, su sun kai kyawun tufafi, su an masu dukiya, su an masu kyawun wurin zama, wurin hira. Saboda haka ko lahira fa nakunu khairan minkum, muna zama hiye gare ku. Nan duniya mun hi ku, ko da an kiyama din can kun mun hi ku ni su. Hada da Allah, Allah ya ba su tsoro ga kaulihi kuma halaka.
وكما أهلكنا قبلهم من قرن هم أحسن أثاثا ورئيا.
Allah ba su tsoro da tarihin magabatansu. Allah ya ce kam da yawa, wa kam halakana wa ahlakana, kam mun halaka da yawa, ai kasiran masu yawa, qablahum gabanin su, min qarni al'ummomi, ummatin al'umma, qarni al'umma, ummatin al'umma, min al'umma maliyat al'umma da suka shuɗe. Mun halaka wasu al'ummomi suka shuɗe gabanin su, kuma waɗancan kuma su a hasanu asasan, su an mafi kyawun dukiya ko kayan ɗaki. Asasan nan malan dukiya aw mata albait ko kayan ɗaki. Wari'iyan da magana mai kyau, a sa tuwahi masu kyau, a hawa abin hawa mai kyau, a gina mai kyau, na farko sun yi su manzaran magana sun mai kyau, to halaka su bale ku. Shi ri'iyan nan fi'ilun fi'iluna bi ma'ana mafu'ulin, ma'ana mafu'ul gare shi ri'iya, wato manzaran hasana. Baka ma ahlakanahum lil kufri, kamar wanda mun halaka su dan can farko da saboda kafirci, inda muliku ha wallahi halaka wadannan ƙarshe, kamar wanda ran farko halaka su saboda sun kafirci, sai ku yi ku komi da girman jiki da ƙarfi da kayan ɗaki da duka duk sun yi, kuma haka za a yi muku, kuma an yi musu.
قل من كان في الضلالة فليمدد له الرحمن مدا حتى إذا رأوا ما يوعدون إما العذاب إما الساعة فسيعلمون من هو شر مكانا وأضعف جندا.
Allah ta'ala ya ce kuka ce man kana fi dalalati, wanda ya zama cikin bata, da ƙasar nazarihi ala lafani, da takaitawan tunanin akan mai ƙara duniya kenan. Wanda ya zama cikin bata saboda ya takaita tunanin ga duniya kawai, wa atizazihi da kuri na girmama bihi da shi, wa huwa shine huwa shirin shartin na shi wannan man kana sharti na. To wanda ya zama cikin bata, wajabu jawabi nai falyamdud lahu rahmanu maddan, ar-rahmanu Allah ar-rahmanu falyamdud shina ƙara mishi lahu gare shi maddan ƙarawa, shina ƙara mai ga rayuwa maddan ƙari. Huwa shi wannan kalma bin ma'anar khabari, shi da yamdud haka shi awa amri, amma ma'ana ta habari, ai ya tadriju shi ne mai istidraji kiwon ragon layya, a ba shi lahiya da iskan shaƙa da abinci da abinci da komi, liyan la ya lahu yawm al uzur, don kada uzuri shi saura ga shi na kiyama, kada uzurin komi, ga lahiya ga wadata, ana bi Allah ba. Wa ya damalu kuma ya ɗaukuwa an ya kuna du'a zama du'a'i addu'a gare su, wato bi addu'a kenan, wato wanda ya zama cikin bata Allah ya ƙara mai a cikin man du'a'i kenan. Hatta idan al'amari addu'a, hatta har shi hatta nan gayatin gaya na limuddil umri ga bikin rayuwa, ƙarin rayuwa, ai ya sadar juhun Allah shina musu kiwon ragon layya, hatta idza ra'aw ma yu'aduna, har suka ga abin nan da Allah ya alƙawari da shi, imma al'azaba wa imma sa'ata, In ma azaba nan duniya, fi duniya, a cikin duniya, bil qatl wal asari, da kashi da kamu a ranar Badar, wa in wa masata in ba alqiyama al mustamilata mai taruwa ga jahannama, ga jahannama. Wajabu shar jabu shar'in nan qawluhu fa sayalamuna, suna sani dan suna sani man huwa sharrun makanan, man wannan huwa shi sharrun makanan, shi an mahi sharri ga wuri, ba da abu junda, shi an mahi raunin mataimaka, kuma su amil mumin ko muminai. Wato rake za su sani ran da azaba ta taho, ko duniya kashi da kamu, ko alkiyama jahannama, suna sanin wa an mahi sharri ga wuri. Sun ce nan duniya su an mahi girma ko lahara suna, za su sani ranar kiyama. Wajen duhun mataimakansu su kahirai shaɗanu a shaɗanu shaɗanu, wajen nazil mumini da ko su ko rundunar muminai alaihim a kansu mala'iku ka ku gaba su ɗai. Ko duniya mataimakansu shayaɗinu, mataimakan muminai mala'iku. Ai sai za su sani, ai sai ya alamun zalika, za su san wannan magana inda galabatil mu'minina, gurin jaya muminai a wanda an kai Badar, an kashe 70 manyan su kame 70, au inda in kishafil gida'i, ko gunkure yawan ruhi shine jahannama a cikin kiyama. Nan nan kuma ga bayyane shi ce ma in shafi gida'i, kure yawan ruhi. Yake nuna suna tabbatawa annal amra ala akasin ma yaqaddaruna, al'amarin shina ga sun koyan kaddara da sun kai.
ويزيد الله الذين اهتدوا هدى والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير مردا.
Allah ta'ala ya ce wa yazidu Allahu allazina hatadaw, Allah shina ƙara ma wayanda sun ka shirya bilman da imani, shina ƙara musu da shirya bima yunazzalu alaihim min al-ayati, da abin da aka saukar su ba gare su na ayoyi, wa yazdadu iqana ma iqanihim, suna ƙara tabbatawa ta tabbatawa su yan ka aya su ƙara imani. To su kafirai masu cewa suna ganin su da dukiya da jin daɗi, abin da hikam wal baqiyatu salihat wal amalu baqiyat, ayyuka masu wanzuwa li sahibiha ga ma'abutanta, as-salihat nagari, ayyuka waɗanda suna wanzuwa kuma nagari masu kyau. Miya ayyukan nagari wa hiya al-imanu, ita ce imani, wa sayar da sauran da'o'in sallah da azumi sauransu, ka salatul hamsi a salloli biyar, wa subhanallahi wa subhanallahi walhamdulillahi da alhamdulillahi wa la ilaha illallah da la ilaha illallah wallahu akbar da Allahu akbar. Waɗannan abubuwa khairun inda rabbika sawaban, su sun ka hilada wajen Ubangijinka, mimma mutu'a bihil kafaratu, ga abin da an ka ba ka harajin daɗi da shi. Daɗin ka suka jiya wayan ayyuka na masu wanzuwa su sun kahi, don daɗin duniya bai wanzuwa, ko ka mutu ka bar shi ko shi ƙara shi barka. To wannan shi ya shi wajen Ubangijinka ga sakamako. Wa khairun maraddan, kuma shi ya shi ga makoma, ma yuraddu ilaihi, abin da aka kuma gare shi. Ko khairun maraddan shi ya amfani, Arafa amfani shi maraddan nan madar madari na madar radda, madar radda na ya amfani, ya amfani. Wato wannan abubuwa su sun kai aiki mai wanzuwa, irin wannan subhanallah alhamdulillah nan da an faɗi yi ne ko ba cikin sallah ba, ya yi jin daɗi, ya yi kayan duniya da jin daɗi. Ana karanta shi ko ba alwala, ko da alwala, ko cikin sallah ko ba cikin sallah ba. Subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar, ana ce mai baqatu salihat, ayyuka nagari masu wanzuwa. Kuma ana yi cikin sallah kamar wanda shekarun an ka faɗi nan, ana yi ne 15 raka'a ta farko, wanda hadisin Ibn Abbas wanda ya anso ga Abbas ami Annabi sallallahu alaihi wasallama. Shi Abbas ya da Annabi sallallahu alaihi wasallama, Annabi ya ce yi ma kyauta, yi ma baiwa, yi ma ɗabi'a 10. In ka yi abin nan, wato ma'ana hadisin, in ka aikata wannan, zunubinka ƙarami da babba da na farko da na ƙarshe da na da gangan na kuskure wanda ka sani dan da ka sani an gafarta ma. Shi aka nake da ɗabi'a 10 ɗin nan, ashar misalin din. Sai ya ce mishi wato ka yi sallah, ka yi sallah, mana hadisin sallah ta raka'a huɗu, raka'a ta farko in ka yi fatiha da sura sai ka yi subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah akbar sai 15 tsaye bayan ka fatiha da sura. In ka yi ruku'i ka sake yi ne sau 10. In ka daga ruku'i ka ce sami Allah liman hamidahu rabbana lakal hamdu, zaka yi ne sau 10. In ka yi sajada ka yi shi sau 10. In ka zanna ka yi sau 10. In ka sake sajada ka yi sau 10. Ko na da goma goma na ba yan ba bayan fata da sura ba. In ka ɗauko ga sajada bayan ka kira sama ka yi sau 10. Ka yi ka guda kenan sun kama 75. Ka raka ta biyu awa haka nan awa ka ta farko. To in ka zanna kayan tahiya ka yi sau 10, sha sha cikon 75, sai ka sallama raka biyu kenan. In ka zaka yi raka biyu, ya raka huɗu kenan, dukan sun kawo 300. Annabi ya ce mishi, Annabi can farko ya ce mai an gata ma kowane laifi naka, zunubi naka. Wato wannan hadisi Abu Dawuda ya rawaito shi da Tirmizi. Ibara Tirmizi, in zunubinka ya kai yawan reren aliju an gafarta mashi. Da Abu Dawuda shi ko da ibara ta in zunubi in ka shi kowa duniya girman zunubi an gafarta mashi, inda ba ka shi kai ba, wato linta laifi na Allah gafarta ma. Shi na ya ce walla baqatu salihatu, ayyuka masu wanzuwa ga mai ita nagari, irin imani da Allah da dawo irin salloli da wani tasbihi subhanallah alhamdulillah, ya yi sakamako don Allah bangijinka. A ba mutum duniya gaba ɗaya wanga ya fi shi, mutum zai mutu shi bar duniya shi kuma lahira, kuma ya yi amfani maraddan amfani ko ya yi ga makoma. A halatar da kafar.
أفرأيت الذي كفر بآياتنا وقال لأوتين مالا وولدا.
Allah ya ce afara ta ka bani labari allazi kafara bi ayatina, wannan da ya kafirta ga ayoyinmu, wa huwa al-asi ibn wa'il, shine Asi dan Wa'il a sahibi sahabi. Wa qala Asi dan Wa'il ya ce li Khabbab ibn Arati, ga Khabbab dan Arati, wa kana qainan, shi Khabbabu ya zama makeri a cikin jahiliya, makerin da shi Khabbabu. Walahu alla Asi dainun, akwai bashi gare bisa ga Asi, lahu shi Hababu kenan, shina bin Asi dan Wa'ilu bashi. An yi bayanin cewa in kaje lahu dainun shi ka bi kenan, an ta Allah Asi aka bi kenan. Shi Asi dan Wa'ilu din kahiri na, shi ko Hababu ya yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam, shina bin Asi dan Wa'ilu bashi cikin jahiliya. Fa ja'a taqada, yadda ina neman biyan bashin ga Habbabu, ga shi Asi dan Wa'ilu. Fa qala, sai Asi ya ce la udi ka ban biyan ka bashi hatta takfura bi Muhammadin, sai ka hita ga Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Qala shi ko qala ta shi Habbabu ya ce ni kan la akfuru bihi, ban kafirce Muhammadu sallallahu alaihi wasallam hatta yubitaka Allah wa yubasaka, har Allah shi kashe kai tashe ka, haka muka tashi ban kafirta ga Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Yace oh, an tashi ya mutu ko to bari an ta sai biya ka. Wala ya ce Inni la mabusun, ni in mutu za ta tashe ran alkiyama in gaskiya na da ni barni hatta uya a raya ni, gaban ni ha a raya ni, ya ka raya ni, in mutu aka raya ni, fasa uta ya malan, za a ban dukiya wala da ɗaya sa a duka in biya ka. Ka bari in mutu an ta san za a ban dukiya mai yawa da ɗaya sai in biya ka. Wai shi na in bai yadda ba, shi na ba tashin kiyama, wato ya zan a wawan janci. Kama haka am subhanahu wa ta'ala, kamar wanda Allah ta'ala ya ce la'utayanna malan wa walada, za a bani dukiya da ɗaya ala taqdiril ba'si, bisa kaddara tashin kiyama. In har an kiyama din za a ban dukiya da ɗaya in biya ka, fa ga in biya ka. Allah ta'ala Allah ga سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. Allah ka gafarta mana, ka ji kanmu. Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya da gamawa lafiya. Allah ka ba mu cikawa da imani. Allah ka ba mu damana mai albarka. Allah ka ruha mana asiri. Bukatunmu Allah ka biya mu. Waɗanda ka roƙon addu'a Allah ka biya bukatunsu. Allah ka ansa mana. Allah ka samu dace. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله.
الحمد لله رب العالمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. Allah shi karɓi abin nan ka roƙa. Malam Sidiku, Allah shi ƙara taimakon ka. Allah shi ƙara taimakon ka, Allah shi kiyaye ka. Allah ka sauƙaƙa mana duka abin da ya tsananta. Allah ka ba mu lahiya da zama lahiya da gama lahiya. Allah ka zanna shi mu lahiya, Allah ka zanna ƙasar mu lahiya, dangin mu guda ne. Allah ka ba mu zama lahiya da kwanciyar hankali da albarkacin annaba da mala'iku. Mariga mu tsoho ko shi asa ba tun daga Annabi Adamu har zuwa ga manzo Allah, Allah ka yi musu gafara. Allah ka sa su huta, Allah ka sa su huta, Allah ka sauƙa mu duka abin da wuyata. Allah ka ƙara kyauta mana dama daga tamu, ka ba mu rahama masu albarka. Allah ka ba mu alheri da cikin dama daga sharukan da cikin dama daga daula ya Allah ka tunkuɗe mana suna albarkacin nabi rahmati. Allah ka tunkuɗe mana su. Duka yan wani musulmi masu buƙata alheri, Allah ka biya musu buƙatar su. Duka wanda auren ka san buƙata sai Allah ka biya mu kowa ta buƙata ta. Allah ka ba kowa abin suka nema gare dan girman Qur'ani. Ya biya ka innal ladzina amanu wa amilus salihati kana lahum jannatun firdausi nuzula khalidina fiha la yabghuna anha hiwala. Qul law kana al-bahru midadan li kalimati rabbi lanafida al-bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bimithlihi madada. Qul innama ana basharun mislukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid. Wa man kana yarju liqa'a rabbihi falyamal amalan salihan wa la yushrik bi ibadati rabbihi ahada. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillah.
Assalamu alaikum jama'atul musulmin. Iyakacin abin da za mu kawo muku kenan a yau, wato 18 ga watan Ramadan 1432, wanda ya daidai 18 ga watan 8 2011. An riga an saurari Malam Abubakar Siddiq, wanda ya wakilci sarkin malaman Gwandu, Malam Umar Ika, saboda wasu dalilai bai samu halarta wannan tafsiri ba. Don haka a yau an aje ne a aya ta 76 a cikin Suratul Maryam. Za a tashi daga aya ta 77 insha Allahu idan Allah ya kai mu da rai gobe. Kafin wannan lokaci sai ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.